Ga macijiyar nan fa ta damu kowa fa. Macijiyar nan gaba ɗaya ta damu kowa, in dai kawai yadda za a yi kawai a yadda za a yi kawai.
Kai ma ka zo da magana, samu wuri zauna a nan ba za a rasa yadda za a yi.
Oga, kaga macijiyar nan fa ta damu kowa fa. Oga, kawai a san mafita fa, yadda za a yi kawai a yi kawai.
Kai ma maganar da ka zo da ita kenan, samu wuri ka zauna, akwai abin da za a yi.
Eh wala.
Oga, ina gaya macijiyan nan ta damu mutane a garin nan, ta addabi kowa da kowa. Kawai a zo a san yadda za a yi kawai, in yin yiwuwa in barin kawai a je a san yadda za a yi, yadda za a yi kawai a san yadda za a kawar da macijiyan nan.
Wai kowa kukan shi yana ga macijiyar nan, kai ma samu wuri, akwai abin yi. Wannan akwai yadda za mu yi da ita.
Allah ya biya mai gida inda macijiyar nan fa ta ishe ni fa, barin garin nan zan yi.
Babu inda za ka je, samu wuri ka zauna, babu inda za ka je.
Eh, ala buɗa, ala buɗa.
Ala buɗa.
Wai ya ake cikin maganar macijiyar nan ne?
Wai kukan ka kai ma ka kawo game da wannan abu.
Wallahi wallahi na je area, na ji an ce wai macijiyar nan wai ta zo ta kora kowa.
Amma mu ba za abin da ta iya, samu wuri ka zauna.
Ni na sani.
Iya yaro ne dai babansa, ai kowa ya zo mu mun iya.
Ha ba ni na sani wallahi.
Buɗa inda.
Ala buɗa.
Wai macijiyar nan daga area nake, na ji an ce ta matsa yan dambe, ni ma da ƙyar na sha.
Macijiyar nan ta sa jama'a kuka da dama, amma ba za ta sha ba a cikin wannan lokacin da muke ciki. Samu wuri ka zauna, akwai abin da za
Da izinin Allah kuwa yi mun kace ta.
Ala buɗari.
Ala buɗa.
Wai ya ga na ga duk kun yi wani jukun jukun ne mai ke
Kai ba ka da labarin wai macijiyar nan sai kashe mutane take a cikin gari. Ta hana kowa zaman lafiya, wai ya ake so a yi ne? Jama'a kowa ya zo ya kawo.
Ai naka wasa ne, dukan ku naku wasa ne. Ai wannan macijiya ba yanzu ta fara ba, wajen shekara 40 kenan. Ai 'yan damba kawai take bi ɗaya bayan ɗaya. Kawai yanzu mafita guda zan kawo mana anan. In dai dukan ku kowa zai iya, to ku zo mu shiga daji a yi shahada. A je neman macijiyar nan, ko mu ko ita, shine kawai za ta ƙare. Amma ya kuke gani?
Ba
Yan uwa, ya kuke gani?
Ala buɗa, ala buɗa.
Shikenan, Allah ya ba mu sa'a, ku zo mu tafi.
Ala buɗa.
Yawwa, kun ga bakin nan zuwa nan shine bangon duniya. Wannan katangar ita ce muke so mu fasa mu shiga mu tafi neman wannan macijiya. Saboda haka cikin ku in akwai wanda zai iya ya zo ya jarraba mana, muna so a fasa wannan gurin mu fita mu wuce.
Zan iya.
To bismillah.
Kai ta ki buɗewa.
Ko ma can ba ka da baka shiryo baka zo, sai kuma wa zai iya?
Ni zan iya.
Kai za ka iya jarraba? Zo ka yi magani.
Kai oga, ta ki buɗewa fa.
Ba ka da tambaya, baka shigo da tambaya ba, wuce. Cikin ku akwai wanda zai iya jarabawa? To bismillah.
Oga, wannan hannun nan, wannan wajen gaskiya. Kaga na ji ƙashin hannuna ya ce kwat.
Ba ka da tambaya, baka zo nan da tambaya ba. Koma daga can. Kai da muka ce za mu zo neman macijiya kuma ashe baka zo da tambaya ba. Koma daga can.
Za a kuma.
To cikin ku akwai wanda zai iya? Bismillah.
Ta ki buɗewa fa.
Kai ma baka zo da tambaya baka zo, je ka.
Ɗan bara uba duk babu shiri a jikinsu, ina ne za a fasa wuka?
Gashi nan bakin nan ne katangar duniya, inda aka fasa wannan katangar muka shiga, in Allah da ya mun kaso a can ne za mu je neman wannan macijiyar, kuma Allah zai ba mu sa'a mu kashe ta.
Amma ba wata rayuwa suke babu shiri a jikinsu, kowa ya Nan ne za a fasa?
Allah shi bara sa, Allah ya bara Nan ne za a fasa.
Kai! Kai! Wurin nan ba zai fashe ba. Ba yanzu ba.
To koma can kai ma kana kai da nake sa nake da kwari akan kama akan zaka fasa wannan, ashe baka zo da tambaya ba.
Akwai shirin na yamma gurin nan, amma ban tunanin zan iske irin gurin nan ba ne a lokacin nan, amma ka yi haƙuri.
Koma ga tsaya can. Bari ku gani da ikon Allah. Ibrahim, Oga, zo ka wuce, hanya ta samu. Ziwai, zo ka wuce. Shagon baban dage, zo ka wuce, hanya ta samu. Dan Bakude, zo ka wuce, hanya ta samu. Shafi'u, zo ka wuce, hanya ta samu. Ɗanladi, zo ka wuce, hanya ta samu. Alzuma, zo ka wuce, hanya ta samu. Bagon Silaka, je ka wuce, hanya ta samu. Kai dan inda, zo ga hanya ta samu.
Yalla bai.
Ka shiga Allah, ka shiga da ikon Allah, a shiga da bismillah, Allah da ya mun kashe macijiyan nan. To jama'a, mu ma za mu shiga mana addu'a akan macijiyan nan.
Wallahi tun da 'yan damban nan suka kashe min saurayi na, to tun da na duro jihar Kano kashin su ya bushe duk wani ɗan dambe.
Ai yanzu lokaci ya ban su Dogon Ɗan Jamilu a daba ba.
Shagon ko su Dogon Ɗan Jamilu suna kan hanya, suna nan za su zo. Ni na tabbatar da wani.
Da wuya suna kan hanya, karasowa ne ba su ba. Wai me ma ake nuna damun wai su Dogon Ɗan Jamilu dole sun zo da mu zauna a daba.
To ka duba.
To baban manta shagon kosi na Gawuna, ba ku da labarin su Dogon Ɗan Jamilu sun tafi daji neman macijiya, kuma ba ci yanzu ga ta a gidan dambe.
A gidan dambe?
Eh wallahi.
Muna gidan kuma?
Wallahi. Yanzu ma haka ita ta
Kai Allah ka raina mana wayo, Allah ware mana macijiya mai rata mana Allah.
Ni dai gaskiya na faɗa muku.
Ba ka ware ba. Dan ba ma raina wayo, to wani daji ne ba mu shiga ba. Eh?
Gaskiya ne.
Wuya a dajin Falgore. Wuya inda yaro bai zo ba ka.
Wai ita wannan macijiya, ai na san macijiyan dan wannan mu za a gaya macijiya, wannan macijiyan mu makashin mata saurayi tun adalta Asaba. Wannan macijiyan mun su da zamu yi da ita, kama jikinka a macijiya.
Kamar yan kama jiki mana.
Mu makashe mata saurayi.
Amana ta kai Umar dan babba. Ko ya ko gobe ko kai ka sani
Tun daga dajin mun sha da ita.
Tsaya ka ji, shagon Gawuna, macijiyar nan dama na ji labarin ta tun baya, ita ce yanzu take nufi ta dawo.
Ta zo mana, haka take.
To ai ni neman ta nake.
Ko da ma mu mun
Allah.
Allah ne ta nake.
Sa'a nan dan sunna. Haka take.
Sai dai bata zo.
Kai da ka to kai da kake nuna.
Trista.
Awa.
Ku jira ci gaban wannan shirin yana nan zuwa in Allah ya yarda za mu kawo muku ba da daɗewa ba wannan wasa na macijiya, yanda suke kuri akan macijiya, kuma macijiya tana nan a cikin gidan dambe ta duro.